Yanzu wannan tsohon in ya mutu, wala kai wasa, wannan masallacin da ake gina sai ya zama wajen bautan gunkinsa. Wannan tsohon in ya mutu, a ta da riƙa tasowa daga ko'ina ana zuwa ana bautansa, ana roƙonsa ba Allah ba. Ba gashin suna tafiya Senegal ba ne, suna barhama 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 barhama, naku ne mun zo ku ba mu, naku ne kun zo mu ba mu. Kafiri Burhama ne mai bayarwa, in ba kafiri ba dai wannan magana. Ai naku ne, ai naku ne, naku ne, don Allah ku ba mu, don Allah ku ba mu, ya mu ba sa makaranta. Kaji kafiri, tsoho ya bata, ya tsoho ya bata, ya kuma batar. Ga bidiyon nan ku shiga ku gani, barhama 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 barhama, kansa ko hula babu, dan iskan tsoho. Saboda malamai ku tashi akan abin da aka kashe annabawa da manzanni shine tauhidi. Duk wani annabi da kaji an kashe kan tauhidi ne, kan a ma Allah haƙƙinsa. Kuma yanzu ana sha gaya muku, inda yanzu zan yi magana kan sallah da azumi, har masallacin shehin garin na je na fita lafiya. Amma in ce in aka zo faɗuwa aka kira in yasu kafurci ne, ta wundo da fitar da ni. Ba haka ba ne? Wala mutane mu kira kan tauhidi, malamai ku koma da'awar manzon Allah. Lokacin da maza da aiki Ma'azu zuwa Ma'azu bin Jabal zuwa Yaman, me yake maza? Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihim shahadatu an la ilaha illallah. Ya kaba masa ka kira zuwa ga tauhidi sai sun yadda tukunna. Kamun kai maganar sallah, kamun kai maganar zakka. An zo an batar da mutane. Shi'a sun batar da mutane, sufaye sun batar da mutane, yan gargajiya sun batar da mutane. Kullum suna manzo Allah ke batawa, ake kashewa. Ana tusa musu munanan aqidu, kishin kasa, kishin kabila, kishin yare, kishin dariƙa, kishin ƙungiya. Ko ba ka ba ne? Kauniya, irqiya, kabaliya, ta'ifiyya, hizbiya, waɗannan sun halaka al'umma. Sun halaka al'umma. Allah fa ce wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah ya ce wa musulmai kar ku yadda ku rauka mushrikai wata ka rarraba addinin su, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza. Kowa yana alfahari da kungiyarsa. Ni dan ƙungiya kaza ne, ni dan fitiyanu ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne, ni dan kaza ne. Ko ba gaskiya ta yi ba ne? Kuma kowa yana mudafa'a ma kungiyarsa. Haka manzon Allah yayi, haka sahabbai suka yi, haka suka yi. Kun zo kun rarraba addinin nan, kun sa mutane kabilanci, kun sa mu son ƙasa maimakon son Allah da manzonsa. Su ƴan bidiya so suke yi manzo Allah ya ce maulidi babu kyau, sadakan uku babu kyau, sadakan bakwai bid'a ne, sadakan shekara bid'a ne, taron suna bid'a ne, kewaye kyalle bid'a ne, salatul fati bid'a ne. Haba wawa, haba gabo. Shi manzo Allah ban dan bai da hikima, ba wata ka'idan da zai bayar a gane waɗannan abubuwa sai ya dinga ambatan su. To da zuwa da hadis da ta hadisai nawa ne kenan, volume nawa da ayi? Duk wata bid'a da ta faru tun zamanin manzo Allah har zuwa tashin kiyama duk sai an ambace ta. Haba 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 jahili, haba jahili, haba jahili. Duk wata bid'a da ma bata faru ba sai manzo Allah ya ambace ta tukunna ta zama bid'a. Ah, ai manzon Allah an bai jawami'ul kalami, shine in ya faɗi kalma ɗaya, jumla ɗaya, sentence ɗaya, abubuwa dubu za su shiga ciki. Abubuwa dubu, abubuwa dubu za su shiga, ba sai an yi mentioning ɗinsu one by one ba. Kenan manzo Allah ba fasaha kenan tare da shi, Qur'ani kenan ba fasaha. Kai yanzu da Qur'ani ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Allah ya ce giya, caca, kibau da ake neman sa'a da su, ya ce duk wannan aikin shaiɗan ne, ku nisance su. To mu fara ma da giya. Yanzu irin nau'i nau'i na giyan da ta fito wadda ba a santa ba zamanin manzo Allah, ba ta shiga cikin wannan ba, ba ta shiga ba. Sai an ce stout, sai an ce rock, duk wani nau'i na bid'a sai manzo Allah ya ambata. Haba jahili. Amma in abun yana sa maye ya zama giya, ko an ambace shi ko ba ambace shi ba. Misali gambling, caca, maisar caca. Yanzu irin nau'in caca da suka fito dubu nawa ne. Kai ƙwallo ma ana caca da ita.
Za mu iya zuwa an da yi ƙwallo in ce wane zai ci, kai ka ce wane zai ci, sai mu sa kuɗi. To kenan sai manzo Allah ya ambaci ƙwallon cacan ƙwallo ko kai jahili sai ya ambaci caca ta ƙwallo ko tukunne zama caca. Wallahi yan bidiya suna wahalar da mu, wallahi suna wahalar da mu saboda ba san addini ba. Shine matsalar, ba san addini ba. Duk ka'idodi da na fahimtar addini ba san su ba. Shine ra'asul jarima. Wai in mutum kana abu ya ce maka babu kyau ko ya ce maka biɗa ne, wai ka tambaye to ina ne manzo Allah ce biɗa ne? Wai an bace shi da sunansa tukunna. Ka duba jahilci, ka duba jahilci. Masu lissafi ya zanto suna da formula, mathematician yanzu suna da formula. Wato shi musulunci ne bai da formula ko musulunci ne bai da ka'ida, komai sai ambata. Allah yan bidiya suna wahalar da mu, kuma kun ji kunya wallahi, ya nuna jahilcin ko kusan addini ba. Allah jahilai ne, ko mun girman malami dan bidiya ne wallahi jahili ne, bai san addini ba, yaga yana wahalar da kai.